Gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsabar nuna ƙauna da soyayya ga iyalansa, ya kai matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matarsa yake cin abinci. Ya ma ce ka ɗauko lomar tuwo ka sa a miya, matarka ta buɗe bakinta, ka jefa mata, ta cafke da baki kamar goalkeeper ya cafke ƙwallo, ta haɗe, Allah zai baka lada, ka yi sadaka. Wa ya karantar da na? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana lissafa sadakoki, ya ce hatta luquma taj'aluha fi imra'atak, har loma da zaka sa a bakin matarka, annabi ya ce sadaka ce. Yana daga cikin nuna soyayya, manzon Allah yakan ci abinci da matarsa Aisha radiyallahu anha. Ta ce har gurgure gurguren kashi muke yi, in gurgura in bashi, ya gurgura ya passing mun back, in gurgura in sake miƙa mashi. Ta ce in zai gurgura sai in kalla in ga ina zai sa bakin shi. Ta ce sai in ga ya sa bakin shi daidai inda na sa bakina. Ta ce sai in ji wani irin daɗi ya kama ni. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka yi nishaɗi har tsere tseren gudu yake yi tare da matarsa. Wannan ta tsaya, shi ya tsaya, a samu coach, "On your marks, ready, go." Aisha ta taɓa wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ranar na ta dariya saboda farin ciki. Da ta yi cikar ɗaki, ya ce a sake gwadawa. Annabi ya wuce ta, annabi ya kalle ta, ya ce hazihi bitilk, da muna 1-0, yanzu an dawo 1-1. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda nuna ƙauna, annabi tare da matarsa yake wanka. Nawa ne cikin mazaje ke wanka da matarsu? Wani in tana amarya tare suke wanka, ta haifi 'ya'ya bakwai an daina, ko 'ya'ya 27 ta haifa, sunna shi ne ka je kai wanka tare da ita. Ku karanta ko Bulugul Maram, duk hadisan da suka yi magana wankan janaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga matansa aka samu, tare da matansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanka. Yana daga nuna mata ƙauna da soyayya yawan sumbanta ta da yi mata kiss. Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah ko masallaci zai je yayi alwala, in ina tsaye sai ya biyo kusa da ni ya dan mun kiss a kumatu kamin ya wuce masallaci. Alwala ya zai je masallaci, amma sai da ya bi ta wajen uwar gida aka mata kiss sannan aka wuce. Me kake tsammani yanzu idan ya dawo? Yanzu mun ɗauka wannan harkar bature ce, bature shi ya riƙe wannan bai jefar ba, alhali sar annabi mu ce. Bature ko kasuwa zai je ya manta bai yi wa matarsa kiss na ban kwana ba, ko zai je office, in ya kai bakin ƙofa sai ya tsaya, daga can ya ce "Hi", ita ma daga can ta ce "Hi darling", sai ya yut sai jefa mata, ita ma daga can sai ta cafke yit sai ta jefo mashi, sannan ya kama hanya fita. Addini mu ne ya karantar da wannan. Yawan maimaita mata "ina son ki". Da safe ka ce mata kana santa, da rana faɗa mata kana santa, kamin ta bacci kai ta yawan maimaita mata kalmar soyayya. Hadisi ne ingantacce a kai, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai, annabi ko sunan matarsa zai kira sai ya sa style dan ya gwada mata soyayya. In zai ce Aisha, ya ce "Ya Aish, inna Jibril ya qara'u alayki salam." Ya ke Aish, Jibrilu yana gaida ke. Aisha ta ce na rasa abin da ya fi daɗi, gaisuwar Jibrilun ko da annabi ya ce "Ya Aish". Ya zama sunna ko bai zama sunna ba? Kai ma kana da matarka sunanta Jummai, sai ka ɗana sunna. Maimakon ka ce Jummai, ka ce Jumi. Ka ɗana sunna ko ka ɗana sunna ba? Kai ma ka ɗan ɗana. Hadisi ne daga wa? Daga Annabi Muhammad. Ana matarka da sunan fi kowanne ba da sha'awa. Idan sunanta Zainab, ka ce Z baby. Ka ta da kura ko ka ta da kura ba? Kai ba ka ta da kura. Saboda haka ana so.